Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawan sallar Hajiya Iya kashi na 5 na marubuciya Amira Adam. Kai mai gida, mu je mu taho da tsohon nan ko ya ƙi ko ya so, don ba za mu biye ta shi ba. Wani saurayi ya faɗa yana mai da wayarsa aljihu. Ai tsoho na jin an ce za a taho da shi ya watsar da buhun hannunsa ya take ƙafarsa ya manna da gudu. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Su ma gudu suka sa lokaci ɗaya suka rufa wa Baba Tsoho mai buhu ɗaya. Gudu ya zage yake yi iya ƙarfinsa, amma saboda yanayin girma ga tsufa lokaci guda suka cin masa. A tsakiya suka sa shi suna ƙoƙarin riƙe hannuwansa. Ɗan tsoho ya yi wani kukan kura cikin ƙaraji irin yadda jaruman Indiyawa suke yi idan suka fusata. Ya sa gwiwar hannunsa ya kai musu duka yana faɗin, "Wallahi ban san da maƙiya nake tafe ba sai yanzu, idan kuka mai da ni cikin motar nan ban yafe muku ba. Ku sake ni na ƙarasa bici a ƙafa, idan kuka kai ni mota wallahi alhakin mutuwata a wuyanku yake." Cikin hanzari suka ƙara motsawa za su kama ɗan tsoho. Ai kuwa ya sauri ya matsa baya haɗi da buga ƙafa ɗaya ya ƙara ƙwalla ƙara yana yin yadda jarumai suke. "Ku matsa ko in make ku," ya faɗa da ƙarfi yana dunƙule hannuwa har huci yake. Ɗaya daga cikinsu ne ya kalli ɗayan ya ce, "Wai kuwa anya ba za mu ƙyale tsohon nan ba ya je ta tafiyarsa, tunda ana son ceto rayuwarsa yana son ya yi wa mutane illa? Kana ganin yadda ya kai mun duka a gefen fuska, ba don na kauce ba da tuni ya gwabje ni ya yi min mahangurɓa. Kai haba, yanzu tsohon nan ne zai gagare mu? Idan aka ce mun kasa kamo shi ba mu ji kunya ba? Don Allah rabu da shi, bari ka ga mu ma ƙarfi za mu nuna masa. Muna zuwa cicciɓarsa za mu yi, farar ɗaya za mu yi masa." Ai kuwa suka tunkari ɗan tsoho mai buhu, yana ganin sun yo kansa gadan-gadan ya fara kai duka ta ko'ina yana yi yana ja baya, sai kuma ya yo gaba kamar zai doki wani daga cikinsu. Yanda ka san yana filin dambe haka ya dinga musu. Ba su bi ta kanshi ba, haka suka sunkuci ɗan tsoho suka mammaƙure hannunsa da hammatarsu, sai wutsul-wutsul yake da ƙafafuwa yana yi yana wani ƙaraji, shi bai yarda ba, dole ƙwacewa zai yi daga hannunsu. Bakin motar suka ƙaraso suna ƙoƙarin saka ɗan tsoho sai ya fizge yana ciccijewa har suka samu suka tura shi ciki. Wani daga gefe ya ɗan leƙo su yana faɗin, "To ita ma Iya ku sa ta a ciki, kun ga kun huta, idan fa kuka yi sake tsohon nan ya kubce wallahi dawa zai shiga, don na lura motar nan ta tsorata su da yawa." Juyawa suka yi za su ɗauko Hajiya Iya bayan sun rufe ƙofar motar. Ai kuwa ɗan tsoho ya duba ya waiga ya ga duk ba sa kallon shi, ya zura ƙafafuwansa ta windo. Gurin Hajiya Iya suka koma da zummar su ɗauko ta, ai kuwa ta riƙe ƙafar wani saurayi da ke kusa da ita, duk ta bi ta ƙadandane shi. Masu ɗaukan Hajiya Iya sun yunƙura za su cicciɓe ta, ai kuwa suka taho da saurayin nan. Saura kaɗan su zube a ƙasa gaba ɗayansu. Da hanzari suka mai da Hajiya Iya, kowannensu ya cika ya ƙule da takaici. Ɗaya daga cikinsu ne magana. "Wai don Allah tsofaffin nan ya suke so mu yi da su ne? Kowannensu ana son taimaka mashi amma baya gani. Ni fa na gaji wallahi. Yau ko su suka haife ni sai haka. Ni fa bari in gaya muku gaskiya, wallahi idan mota ta zo ko a but ne shiga zan yi ta wuce da ni. Wannan wace irin masifa ce haka? Da mu da me za mu ji? Lalacewar mota ko da haɗarin da ya auku ko kuma da wannan tsofaffin?" Wani daga gefe shi ma ya karɓe, "Wallahi ina bayan ka abokina, ko tafiya muka yi muka bar tsofaffin nan Allah ba zai tambaye mu ba, tunda iya haƙƙi mun fita haƙƙinsu. Banda ma zuciyar musulunci, kana ganin dattijuwar nan yadda ta sa aka caje mu wai mun ɗaukar mata waya. Wallahi dan dai taimako na da amfani kuma ina duba darajar tsufansu. Da tuni ban.
Da tuni na saɓa hanya in ya so idan na je cikin garin wallahi ko a rumfar mai shayi zan iya kwana. Allah na tuba don 'yan awanni da zan ƙarasa ko a tsaye ne zan iya zuwa gari ya waye. Hajiya Iya da ke gefe tana jin irin maganganun da suke yi cikin nuna jin haushi ta maida musu martani. Kai yaro, kalle ni nan. Gaba ɗaya suka zuba mata idanu, kowa ya tattara hankalinsa don jin me za ta faɗa. Gori kuke min saboda kun taimake ni daga mota zuwa bakin bishiya? To idan kuna wa Allah da manzansa kar wanda ya ƙara taimakona ko da na saka 5 ne, marasa mutunci kawai. Mu kike cewa marasa mutunci? Ɗayansu ya katse ta. Eh, kuna da mutuncin ne? Idan kuna da shi za ku mai da ni cikin motar nan ne? Kuma gashi sai gori kuke min a kaina, wato burin ku in mutu ko? Wallahi baba kina ƙara kai ni bango, yanzu da ba mu fito da ke daga cikin motar nan ba, Allah na tuba, ko kashin ki ka yi wa zai ko kashin ki ai sai an samu a ciki ba ma fitsari ba. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim, bakinka ya koma kanka mugu mai mugun hali. Wayyo ni Allah, ashe so kake ka kashe ni, shi yasa kuka zo kuke so ku maida ni na ƙone a cikin motar? Hajiya Iya ta fara fashewa da kuka. Wani mutum da ke gefensu ya zabga tagumi ya ƙaraso yake musu magana. Dan Allah me yasa kuke biye wa tsohuwar nan ne? Ba kwa ganin rikici ne falkanta? Kuna ganin dai ɗazu fitsari ta yi tana cewa jini na bin jikinta. Banda abin ku sai ku ƙyale ta, duk abin da take yi ba a cikin hayyacinta take ba. Ɗaya daga ciki ne ya ce amma mai gida, ya katse shi ya ce ka yi haƙuri abokina, na san da ciwo amma ku yi haƙuri, idan aka yi haƙuri cikin 'yan awanni za ku ga kowa ya kama gaban shi. Wayyo Allah na jama'a, ku kawo min agaji, na kai kaina ga hallaka, dan Allah ku zo ku cece ni, ni kuwa ku kawo min ɗauki, ni dai ku kawo min ɗauki, kaina da ƙafafuwana sun maƙale, ni kuma wannan ita ce ƙaddarata. Ɗan tsoho mai buhu ne yake ihu daga cikin mota, gaba ɗaya suka juya gurinsa suna kallon ikon Allah. Wani malolan baƙin ciki ne ya zo wa kowannensu kamar haɗin baki, lokaci ɗaya suka saki tsaki cikin takaici da baƙin ciki. Kowannensu ba shi da niyyar tunkarar motar domin gaba ɗayansu kowa jikinsa ya yi tsami da gajiya. Ihu ya ƙara saki wannan karan har da kukansa yana faɗin ku zo ku kawo min agaji, wuyana da ƙafafuwana za su karye. A hankali suka fara takawa zuwa bakin ƙofar motar. Dukansu ɗan tsohon suka zuba ido ganin yadda ya ƙadandane kansa a ƙofar windo. Ƙafafuwansa da kansa suna wajen mota, gangar jikinsa da hannuwansa suna ta cikin mota, sai nishi yake da ƙyar. Ɗaya daga cikinsu ne ya fara magana. Don Allah yanzu ku kalli tsohon nan yadda ya sa kanshi a masifa. Mota ba ta kashe shi ba, shi zai kashe kansa, aikin banza da wofi. Abokina, ba tsaya za mu yi muna surutu ba, ai tunda Allah ya haɗa mu da waɗannan tsofaffin kuwa sai dai mu yi haƙuri. Wasu su zagaya, ni bari na shiga ta ciki, ku fara turo kansa mu gani. Tunda jikinsa ya fi yawa ta cikin motar, da a ce hannuwansa su ma sun fita ta windo sai mu tura jikin nasa, ku zagaya mu gani. Zagayawa suka yi aka shiga kiciniyar cire ɗan tsoho daga windon mota. Kuka yake kashirɓan yana sharce majina. Da ƙyar suka samu suka mai da kansa cikin motar sannan aka turo ƙafafuwansa. Lokacin da suka fito da shi daga motar gaba ɗayansu kowa ya wahala, sai da suka huta can nesa da su suka hango direba da kwandasta sun haɗa kai da gwiwa kamar masu shawara. Ya fito su suka yi da hannun alamar suna son magana da su, a gajiye suka taho suna tafe kowannensu fuska babu walwala. Suna ƙarasowa wani daga ciki ya jefa musu tambaya. Yauwa na ce wai ya ake ciki ne? Kun ga fa dare ya yi ƙara yi yake, muna cikin dokar dajin nan, sannan gurin nan fa ba ɗakin iyayenmu ba ne da za mu saki jiki, ba mu san yawan shaiɗanun gurin nan ba. Yanzu fata nake mana da idan ma wata muguwar dabbar ta fito Za ta iya yi mana illa fa. Ƙwarai kuwa maganarka a kan hanya take. Gaskiya a tsaida magana ɗaya tunda motocin kowanne a cike yake zuwa mu tura motar mu ƙarasa cikin gari. Idan muka je cikin mutane abin zai zo mana da sauƙi. Wani daga cikinsu ne ya kawo wannan shawarar. To waɗannan tsofaffin ya za mu yi da su? Kuna ganin sun ƙi shiga mota kuma su ba iya wannan doguwar tafiyar za su yi ba. Kai malam, kai kake ta tasu. Ware ƙafafuwansu mana su yi tafiya tunda an kawo musu mafita sun ƙi, wani saurayi ya ba da amsa. Hajiya Iya tashi ta yi tana ɗin ɗingisa ƙafa a hankali ta zura hannu ta ɗauki 'yar jakarta. Ɗan tsohon kuma yadda suka ajiye shi ya yi ɗaiɗai haka yake ba shi da alamar tashi. Suna cikin haka hasken tocilar suka hango daga can nesa. Wajen suka zuba wa kallo suna nan suna jira har su ga mai tahowa. Wani mutum ne akan amalanken shanu tafe yake a kai da shanunsa guda biyu, baya kuma ya zuba wa harawa da ciyawa. Sallama ya yi musu har zai gota, Hajiya Iya ta tsai da shi. Dan Allah dan Annabi yaro, ka taimaka ka rage min hanyar, motar mu ce ta yi hatsari, ni ko lada ma sai in biya ka. Kaf sai da Hajiya Iya ta kwashe abin da ya faru ta gaya masa cikin tausayawa ya ce ita da ɗan tsoho mai buhu su shigo. Da ƙyar kowannensu ya samu ya hau suka fara tafiya. Amalanken Hajiya Iya na gaba, motar bus ɗinsu na baya suna turi. Sun yi tafiya bai fi ta minti 10 ba aka fara yayyafi kafin wani lokaci ruwan sama ya sauka. Lokaci ɗaya suka rabka salati cikin tashin hankali. Ɗan tsoho mai buhu ya dubi Iya ya ce, "Oh, kin ga ikon Allah ko? Wai ruwan sama ya sauko amma fa za mu sha dukan ruwa." Eh, Allah dai ya kai mu lafiya, Hajiya Iya ta bashi amsa a taƙaice fuska babu alamun wasa. Ƙarasa maganar ta yi tana ƙoƙarin zuge jaka. Zaninta guda ɗaya ta ɗauko da hijabi ta haɗa ta rufe kanta da shi ta duƙunƙune guri ɗaya, ruwan sama sai ƙara ƙarfi yake. Kallonta ya ce, na ce ba don Allah ko za ki bani zaninki guda ɗaya, ko yaya dai ragi ai ragi ne, kin ga na ji sauƙin dukan ruwan. Wallahi lalurar mura gare ni, ko yaya ruwa ya taɓa ni na dinga mura da tari kenan. Banza Hajiya Iya ta yi da shi kamar bata ji me yake faɗa ba, wannan karan da ƙarfi yake magana tsammanin sa Hajiya Iya bata ji ba saboda ƙarfin ruwa. Ya ce idan ba kya son ɓata wani zanin na ce to ko in shigo mu raɓa a cikin nan ɗin, kin ga sai mu samu ragin gaba ɗaya. Wannan karan ma Hajiya Iya banza ta yi da ɗan tsoho. Bai daddara ba ya buɗe baki zai magana ta katse shi cikin jin haushi. Wai dan Allah wai kai kam wani irin mayen mutum Allah ya yi ka. Wallahi kai dai da maye ne ko minti ɗaya ba za ka ko minti 10 ba zan yi ba za ka lashe kurwata. To wallahi kurwata kurta Allah ba taka ba, nama na ɗaci gare shi. A yi mutum sai na cin tsiya, ni dai wallahi rabon za a yaka ne banda kaddara me zai hana haɗa ni da kai. Wai ni Hadiza ni ce a cikin amalanken shanu, wallahi da na sani na tsuma ya Habibu ya kai ni gidan dangi salamun ƙaulan min rabbi rahim, ta ƙarasa maganar cikin takaici. Shiru ɗan tsoho ya mata sai da ta gama sannan ya ce, to ai baki san abin da Allah ya ɓoye ba, wataƙila wannan fitowar taki ta zame mana alheri har ranar gobe kiyama. Hajiya Iya ta ce ni kan babu wani alheri a wannan tafiyar da na yi. Masifa daga wannan sai wannan, Allah ya kai mu wannan garin da za mu ƙarasa, ni dai wannan mota na haƙura da ita na nemi wata na ƙarasa na tafi. Tana ƙarasa magana ta mai da kanta cikin zani, zanin shi ma a jiƙe yake ya yi sharkaf da shi. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Yawon Sallar Hajiya Iya, Wanda kuma a nan gaba za mu waiwayi 'yan aikin Hajiya da gidan Hajiya mu ji a ina aka kwana bayan fitar Hajiya Iya. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake muku fatan kun sha ruwa lafiya. Bisalam.